Ustaz Abubakar Abdullahi ya ba da shawarar ne yayin da yake gabatar da lacca ta musamman. Ku biyo mu don jin cikakken shirin.
Yana daga cikin alamun karɓuwan aikin mutum da ya gabatar a cikin watan Ramadan, a bayan Ramadan a gan shi ya bi da aikata ayyuka na alkhairi. A bi da kyakkyawa bayan kyakkyawa, bi ma'ana kada ya zamanto wa atbi'il hasanata sayyi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yake cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, bi ma'ana ka biyar da kyakkyawan aiki a bayan mummuna, sai kyakkyawan aiki ya shafi wannan mummuna ta aiki. Saboda haka, musamman kuma idan muka duba halin da ake ciki, musamman ga matasa bayan Ramadan, irin halin da suke ciki. Alhasu an ala tamassuki bi ta'ati ba'da Ramadan, kwaɗaitarwa dangane da riko da aikin alkhairi a bayan Ramadan. Ayyuhal ikhwa fillah, ya ku ƴan uwa domin Allah, inna an-nadhira al-muta'ammila fi hali kathirin min al-muslimin al-yawm, lalle duk mai nazari, mai lura, mai kula dangane da halayen da yawa daga cikin musulmai a yau, ba'da mudi shahri Ramadan, bayan wucewar watan Ramadan, yajidu farqan shasi'an, zai samu bambanci mai yawa mai nisa, zai samu bambanci mai nisa, wa baunan kabiran, zai samu bambanci mai girma, baina halihim fi Ramadan wa halihim ba'dahu, tsakanin bambancin halinsu a cikin watan Ramadan da kuma a halinsu a bayan Ramadan. Idan yanzu haka, idan da za ki kalli mutane, idan kika waiwaya ki kalli yadda da mutane suke a cikin watan Ramadan, to in kin kalli za ki samu akwai bambanci, akwai bambanci. Wa dhalika anna al-muslimina al-yawm munqasimuna ba'da Ramadan ila asnafin muta'addida. Saboda haka a yau musulmai sun kasu kashi mai yawa bayan Ramadan, sun kasu bi ma'ana nau'i nau'i daban mabambanci da yawa. Faminhum man istamarra ala ta'ati Allah. Daga cikin mutane akwai wanda sun ci gaba da aikin alkhairi, sun ci gaba da yi wa Allah madaukakin sarki da'a, biyayya, wa tilawati kitabihi alkarim. Wasu daga cikin mutane sun ci gaba da karanta littafin Allah, Alqur'ani mai girma, wal muhafazati ala salawati, da kuma kiyaye salloli wajen aikata su. Wasu bayan Ramadan, tun da Ramadan ta wuce har yau ba sa bari sallah ta wuce ba tare da sun yi ta ba. Wasu kuma akasin haka ne. Wal bu'di, da kuma nisanta, anil muharramat, daga dukkan nau'uka na abubuwan da suke haramu. Za ki samu da yawa daga cikin mutane sun nisanci duk abin da yake haramun, kamar yadda aka karantar da su a cikin watan Ramadan. Fahani Allahu, kai madalla da irin wannan, bi qubuli amalihi, da irin karɓon aikinsa. Duk wanda kika ganta bayan Ramadan ta ci gaba da ayyuka na alkhairi, alamu ne cewa an karɓi ayyukan da Ramadan. Duk wacce kuma kika ganta a bayan Ramadan ta koma mummuna aiki kamar yadda saba kafin Ramadan, alamu ne cewa ba a karɓi aikin da zai a cikin Ramadan. Wannan da cikin alamun karɓan aikin mutum na Ramadan, a ga mutum ya ci gaba da aikata ayyukan alkhairi. Wa hani Allahu ta'afi bi salafi salih, kai madalla da irin wannan ko da irin wannan baiwar Allah wacce take koyi da magabata na ƙwarai, alladina kanu yad'una Allah sittata ashhurin, bayan Allah na ƙwarai da suka gabata, daga cikin aikin da suke yi sun kasance suna roƙon Allah tsawon wata 6. Tsawon wata 6 suna roƙon Allah an yuballighahum Ramadan, suna cewa ya Allah ka isar da mu Ramadan, Allah ka kai mu Ramadan. Wata 6 suke yi. Wa sittata summa yad'unahu sittata ashhurin ukhra, sannan su roƙi Allah sauran wasu watanni 6 kuma cewa an ya taqabbala minhum, Allah ya karɓa musu. Yanzu wata da zaki bincika tunda aka yi azumi, Wala Allah da aka yi sallah ma kawai cewa take barka da sallah, Allah ya ƙara maimaita mana, amma bata ce Allah ya karɓa mana. Kuma tun da aka yi sallah har yau bata buɗi baki ta ce Allah ya karɓa mana. In kin bincika za ki iya samu, ba abun mamaki ba ne, domin kullum mutane ba za su zama ɗaya ba. Wata tun da aka yi Ramadan ba ta ɗaga hannunta ba ta ce Allah karɓa min azumi da na yi, ya Allah karɓa min sallolin da na yi, ya Allah karɓa min sadakoki da na yi, ba ta yi addu'a. To mutanen ƙwarai su idan suka yi Ramadan, yanzu daga wannan watan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, wa'annan watanni duka ana so ne mu ci gaba da addu'a Allah ya karɓa mana Ramadan ɗin nan da ta wuce. Wannan shine siffan mutanen ƙwarai bayan Allah na kirki, mazansu da matansu. Ci gaba da addu'a daga nan har watan Rabiul Awwal ko watan da ake kiranta watan Maulidi ko, har zuwa wannan watan kina ta addu'a Allah ya karɓa miki. Kar ki daina addu'a duk lokacin da kika yi sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yamallu hatta tumallu. Allah bai kosawa har sai in ku kun kosa. Bi ma'ana Allah bai zai daina amsa addu'an mu ba matuƙar ban gaji ba. In mun gaji mun daina yi, to Allah kuma bare amsa. Shi yasa Allah kullum kowane lokaci in kika roƙe shi zai baki, bai gajiya. Allah ya samu dace. So wannan kenan. Daga kuma Rabi'u Thani ya shigo, nan kuma addu'a za ta gaba yi, ya Allah ka isar da mu Ramadan, ya Allah ka isar da mu Ramadan, har cikin watan Sha'ban. Daga Rabi'u Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, nan kuma duka addu'a suke, wata 5 a jere addu'a suke, suna cewa Allah isar da su Ramadan. Ana isa Ramadan kuma dama abin da ake roƙo ne in ya samu sai me? Sai aiki, sai aiki kuma. Shi yasa in Ramadan ta shigo kuma shi kenan an fara aiki, yanzu aiki ake ta yi, aiki ta ake, aikin alkhairi ake ta yi. A jira Ramadan ta wuce kuma a koma ci gaba da addu'a. Allah ya dace da mu. Saboda haka mutane sun kasu da yawa, wasu sun kiyaye salloli, suna karanta Alkur'ani kamar da suka saba, wasa'ilul ibadat da kuma sauran ibadudduka, sun nisanci duk abin da yake haramcecce. Madalla da irin wannan wanda aka karɓi aikin shi mai wannan sifa din, don da ya koyi da magabata na ƙwarai, kamar yadda muka bayyana, sun kasance suna yin addu'a a wata 6 da fatan Allah isar da su Ramadan. Bayan Ramadan ta wuce su yi wata 6 nan ma dai suna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa musu. Wannan kenan. Fa kullu awqatihim ibadatun, sai zamanto mutanen kirki duk lokutan su ibada ne, duk lokutan su me? Ibada. Ai addu'a huwal ibada ko? Addu'a shine ibada. Dama cikin abin da aka bayyana cikin addu'a ibada yana daga ciki addu'a. Addu'a tana daga cikin me? Al-ibada. Ka roki Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah ya ce wa man yastakbir an ibadati fasayahsuruhu fasayudkhiluhu naran khalidan fiha. Wa man yastakbir an ibadatihi, duk wanda ya girman kai daga barin bauta Allah, bi ma'ana ibada, ɗauka sallah sunanta addu'a. Saboda haka wa minan nas, yana daga cikin mutane, waya lil asaf ashadid, kai abun bakin ciki mai yawa, abin bakin ciki mai tsanani, man kana siyamu Ramadan athqalu alaihi min aljibal wan min aljibal rasi. Wa daga cikin mutane akwai wanda shi azumi yadda ka san tamkar wani katon dutse ne a kan shi, yadda yake jin azumi da nauyi idan Ramadan ta shigo. Wa yatamanna buzuga hilali Shawwal, buri yake kawai a ce an ga watan sallah, watan Shawwal. In an shiga Ramadan shi Allah Allah yake kawai a ce an yi sallah. Ji yake ko ji take yadda ka san wani dutse aka ɗaura mata a kanta. Liyan dalika min wathaqihi, domin me?
Ya watsar da abin da yake kansa na nauyi. Haka daga cikin mutane wanda yake ɗaukan azumi tamkar wani kaya ne mai nauyi a kansa, Allah Allah yake ya sauke, ko Allah Allah take ta sauke. Tasiru shayatinul jinni wal ins, wanda kawai aikinsa aikin shaidanu ne daga aljanu, daga cikin mutane. Liyu'itha fil ardi fasada, domin kawai ya zauna a bayan ƙasa ya ci gaba da barna. Allah Allah aka yi a yi sallah, yanzu azumi ne kawai ya hana shi yin abubuwan da ya saba yi na haramu, jira yake kawai a yi sallah. Kamar yadda kuma haka ne, wani daga rana an yi sallah shi ke ya koma aikinsa na barna. Wa yantaqilu min ma'siyatin ila ukhra, ya bar wannan sabo ya koma zuwa ga wata sabo, biduni wasi'in min dinin, ba tare da wani abu da zai hana shi a addinance ba, aw khuluqin, ko kuma a ɗabi'a, a hali ba. Wa ma aktsaru haula'i al-yawm alladhina ashrabu fi qulubihim hubbal ma'asi. Wa ma aktsaru haula'i al-yawm, da yawa daga cikin irin wayannan mutane a yau wanda zukatansu sun sha ƙaunan, bi ma'ana son ayyukan sabo, wal munkarat, da kuma munanan ayyuka, wa bugdi ta'at, da kuma ƙin dukkan wani aiki na da'a, da yawa daga ciki, wal qurbati, da duka ayyuka da suke kusanta zuwa ga Allah. Wal iyadu billah, Allah ya tsare musulmi da irin wannan nau'i. Falam yakun li shahri Ramadan atharun fi nufusihim wa qulubihim. Irin wayannan mutane, watan Ramadan bai zama wani tasiri ba a cikin rayukansu ba da kuma zukatansu ba. Wannan azumi bai yi tasiri a jikinsu ba, bai yi tasiri a cikin zukatansu ba. Wa hajarul masajida, za ka samu maza ne sun ƙaurace wa masallatai. Da suna zuwa jam'i, amma tun da aka yi sallah shikenan ba ruwansu da jam'i. Mace ce da kullum in kira sallah za ta yi alwala, ta shiga ɗaki, ta ɗauki sallah, ta yi sallah. Amma yanzu kuma sai ka samu Ramadan ta wuce shikenan, sai lokacin da daga dama za ta yi sallah, nan ma wai mai ƙoƙari ne, wata kan ma sai ta manta ba ta yi sallar kaza ba. Allah ya kiyaye. Wal masahif, sun ƙaurace wa littattafan Allah, Qur'ani. Yanzu cikin Ramadan Qur'anin da zaka zo ka samu an sauke su ana karantawa, amma yanzu tun da Ramadan ta wuce shikenan, sai wanda ɗabi'arsa daman karanta Alƙur'ani ne, a duk lokacin da ya shigo sai shi kaɗai zaka ga ya ɗauki Alƙur'ani. A da tana karanta Alƙur'ani a gida lokaci bayan lokaci cikin Ramadan, amma yanzu tun da aka Ramadan ya wuce ta rufe Ƙur'anin, ta ajiye, ba ta karanta shi, ta ƙaurace wa Alƙur'ani. Wa aqbalu ala shahawatihim, sun fuskanci ababen sha'awa, ababen soye-soyen zukatansu, wa ghafalatihim, da kuma shugulgulansu, gafalansu da wasu abubuwa, bi ma'ana dukkan ayyuka na da'a sun koma sun gafalu da wasu ayyuka marasa kyau, wa fasadihim, da kuma sun koma zuwa ga aikata ayyukansu na barna, wa majunnihim, da kuma haukansu da wautansu, wa lahwihim, da warginsu duka, bi ma'ana abubuwan da ba su dace ba. Hadha huwa alwaqi' kathirun min abna'i al-ummati al-islamiyya. Wannan yana daga cikin abin da yake faruwa da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai a yau. Wal mahsubina alaiha, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya tsare. Inna hadha alwaqi' al-mu'lam la yurdi illa a'da'ul islam. Irin wannan aiki, wannan irin wannan hali din, babu abin da yake ƙarawa na yarda ga Allah madaukakin sarki illa iyaka kawai sai dai yana samar da yarda ne ga maƙiya addini. Su maƙiya addini kullum daɗi suke ji a lokacin da suka ga masu addini sun bar al'amarin addininsu sun koma ayyukan sabo, to daɗi suke ji. Kamar yadda idan masu addini su koma ayyuka na addini, to sai kaga su kuma haushi suke ji a lokacin. Wa yatarabbasuna bina dawa'ir, wanda zaka samu burin su kawai, wa yatamannawna al-insilaha abna'il muslimin, burin su kawai a ce yau ƴaƴan musulmai sun lalace, sun bar wannan addini kullum, min dinihim, sun bar addinin su, wa aqidatihim, da kuma aqidansu. Bal wa yabdhuluna fi sabili dhalika kullu ghalin, Kulla ghalin, duk wani nau'in taimako da ya kamata su yi, ƙoƙari suke su ga cewa sun ba da gudunmawa, wa rakisin, da mai sauƙi da mai tsada, duk ƙoƙari suke yi. Wallahu innahu la yahzunu man kana fi qalbihi, tabbas wallahi duk wanda akwai a cikin zuciyarsa adana ma mithqala habbatin min khardalin min imanin, duk wanda akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsa, zai yi bakin ciki da irin waɗannan hali da wasu 'ya'yan musulmai suke koma bayan Ramadan. Fattaqullaha ayyuhal muslimun, saboda ga ku yan uwan musulmai, mu ji tsoron Allah, wastaqimu ala shari'ati rabbikum, mu tsaya mu dawwama akan shari'ar Ubangijinmu, wastamirru ala ta'atihi, mu ci gaba akan yi wa Allah madaukakin sarki biyayya, wa amaru bil ma'ruf, mu kasance masu umarni da kyakkyawan aiki, wanhau 'anil munkar, mu yi ƙoƙari mu kasance daga cikin masu hani daga barin mummunan aiki. Wajjihu abna'akum min tahti aydikum ila tariqi rashadi, ku fiskantar da 'ya'yanku zuwa ƙarƙashin hannayenku zuwa ga hanya ta shirya, kar ku bar su haka kara zube sai yanda wasu suka yi da su ba. Wattaqullaha ya shababal islam, ya ku matasa na 'ya'yan musulmai, ku ji tsoron Allah, gyara halayenku, ku bi Allah. Fa hafizu ala awqatikum, ku yi ƙoƙari ku kiyaye akan lokutanku, wa amiruha, ku raye wayannan lokuta taku, bi ta'ati rabbikum, ta hanyar yi wa Ubangijinku biyayya. Wala tulhikumul milhayat, kar ababen rudarwa su ruɗe ku, kar ababen jan hankali su ja hankalinku. Fahiya kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'a'u ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Bimana kar ya zamo tamkar wani sarabil, shine sarabil tawalwalniya. Misali, in mutum yana tafiya a dokar daji, daga nesa zai hango kamar ruwa a gaban shi. Ko yanzu in rana ta yi rana, in mutum yana kan tafiya titi kan sai ga wani haske kamar ruwa a kwance, sai ya zo wurin sai ya samu babu. Wannan ana mana misali, bi ma'ana kada mutum ya rudu da rayuwar duniya, yana tafiya a cikin haka a ruɗe a kife har ajalin mutuwa ta zo mishi. Kamar misali mai ishi ruwa ne yake tafiya a kan hanya, sai yake ganin wannan kalawalniyan da wani abu kamar ruwa a kwance a kan hanya, har sai ya zo wurin sai ya samu a ce ba ruwa ba ne. Fa wafahu hisabu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya cika masa hisabin sai mana sai ajalin sai zo. Abin da ake son gane a nan shine kar mu yadda mu shagaltu da wasu abubuwan da ba daidai ba har lokacin da mutuwa zai zo mana, mu dinga tunanin cewa kai, me yasa muka yi haka, da mun yi aikin alkhairi yanzu gashi mutuwa ta zo. Mutum ya yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi mishi amfani ba. Saboda haka wattaqina Allah ayyatuha nisa almuslimat, ku mata musulmai ku ji tsoron Allah kuma a cikin al'amari. Fastaqimna ala ta'atillah, kuma mata ku tsaye akan wajewa yi wa Allah biyayya. Wa qarna, ku zauna bi mana a gidajenku, kada ku dinga fita fitan da bata dace ba, sai dai fitan da ta dace, kamar qala ta'ala wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku dinga fita irin fita ta jahilan farko, bi ma'ana fitan da ta dace a shari'ar musulunci. Wal yakun shahrul salat siyam idza da asari, ya zama watan Ramadan tana da wata alama, wani gurbi baligin wanda ya kai matuƙa ala nufusikunna, a cikin zukatanku, a cikin rayukanku. Wala zimnal haya, mata ku yi ƙoƙari ku cewa kulli zanci kunya a rayuwa. Wal hashmata wa ghaddil basar, da kuma bimana sunkuyawa da rintsa ido. Wa hadarna min muzahamatir rijali fil awsaqi wal amakin al amma, mata su tsoro shuɗanya da maza A kasuwa ko ma a sauran wurare dai gabaki ɗaya, ibda'a zinatan lahun, tare da bayyana musu adonsu, wa bata'inna an tabarruji, ku nisanci yin tabarruji, bi mana fitar da tsiraici a inda bai dace. Saboda haka, laqad wasala al-amru bi kathirin min abna'il muslimin alladhina khallat qulubuhum min al-iman, domin irin wayannan abubuwa sun samu da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai wanda zukatansu suka fita daga imani, bi ma'ana suka wafantu da al'amarin imani. Saboda haka a yau ya kamata ya zamanto halinmu hali na gari ne bayan gushen watan Ramadan. Bayan Ramadan ya zama ayyukanmu na alkhairi, ayyukanmu na gari, mu nisanci aikata ayyukan sabo. Saboda haka mu gane cewa Ramadan makaranta ce da muka shige ta a cikin wata ɗaya, kuma mu gane cewa mun ɗauki darussa masu ɗumbin yawa wanda za mu ci gaba da aikata su har zuwa wata Ramadan ɗin da za ta zo da yardan Allah.
Ustaz Abubakar Abdullahi kenan a yayin da yake gabatar da talimat na kira ga musulmi da su dage wurin aikata ayyukan alkhairi. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.